Allah. Kisar mu ta gaba, wani magidanci ne, Allah ya azurta shi, yana da hali, yana da dukiya daidai gwargwado. Ya auri mata ta gari, sai kuma aka yi rashin sa'a, shi wannan mutumi tsantsar marowaci ne, yana kasuwancin sai da tufafi da abin da ya shafi haka irin wa'annan abubuwa. Wata rana sai ya siyo kaza guda ɗaya, ya ce wa uwar gida ta ɗan yi farfesunsa, ta gyara musu, amma rabi za ta gyara. Bayan sun zauna ana cin abincin dare, sai wani bawan Allah ya sallama a ƙofar gida. Da mai gida ya fita, sai wannan bawan Allah sai ya ce masa, bawan Allah, ina neman taimako na abin da ya shafi abinci, inda hali ka taimaka min da shi, ka taimaka min da shi. Buɗan bakin wannan mai gida, maimakon ya faɗi abin da yake alkhairi tunda ba bashi zai yi ba, sai ya faɗa akasin haka, ya faɗa mummunan magana a kansa, ya masa tsawa. Shi kuma wannan bawan Allah mai neman taimako sai ya ce masa, da ka san dalilin da ya sa na zo ina neman ka taimaka min da abin da zan ci. Bai ma tsaya ya saurari ƙarshen maganansa ba, ya rufe ƙofar gidan shi da ƙarfi ya juya cikin gida. Lokacin da ya isa cikin gidan, sai matarsa ta ce masa, me yasa za ka rufe ƙofa akan fuskan shi haka? Yana da kyau ko da fuka-fiki ka ɗauka ka bashi. Sai ya ce mata, shin ke mahaukaciya ce? Ta yaya zan yi ɗauki fuka-fiki in bashi? Idan na bashi mu me za mu ci? Sai ta ce, tunda ba za ka bashi ba, me ya hana ka faɗa mishi magana mai daɗi? Ya share ta, bai ce komai ba. Wata rana ya tafi kasuwa, yana zuwa sai ya samu shagonsa ya ƙone, babu abin da ya cire a ciki ko da tsinke ne. Ya dawo gida cikin tashin hankali, sai ya ce wa iyalinsa, kai, yau na haɗu da jarabawa, na haɗu da masifa, komai yanzu ban da shi, bana da komai a rayuwa. Ita ce masa, kar ka sare, kar ka karaya. Ya ce Allah ba zai manta da kai ba, jarabawa ce Allah ya ɗoro maka. Ya ce kuma kala ta yi asumi la ta yi asmin rahmatullah, kada ka tsebe tsammani daga rahaman Ubangiji. Sai ce mata, ke mahaukaciya, daga yau ki je gidan mahaifinki, bani da halin yadda zan yi riƙe kin ci da ke. Da ta fita, sai Allah ya sake bata wani mijin ta yi aure, mutum mai na ƙwarai, mai taimakon al'umma, mai tausayin na ƙasa da shi. Wata rana suna zaune suna cin abinci, sai wani bawan Allah ya sallama a ƙofar gida. Sai ta ce ba a san ko waye ba ne lokacin. Sai ta ce ka zauna ka ci gaba da cin abincin ka, tunda ni na kammala, bari in duba in ga waye mai sallama. Ta duba, sai ta ce mata abinci yake nema. Sai ta dawo sai ta ce mai gidan nan, wani bawan Allah ne yake neman taimakon abinci. Ya ce, a Allah ya azurta mu da shi, ai ba za mu hana wanda ya zo nema a gare mu ba. Sai ya ce ɗauki kaza guda ɗaya ki bashi, mu kaza ƙwaya ɗaya ya ishe mu. Da ta kai masa sai ta dawo. Bayan ta dawo ta zauna, sai ya ga tana kuka. Sai ya ce mata, ya ke hasken idona, menene ya same ki? Me ya same ki har kike zubar da hawayenki mai tsada? Sai ta ce masa, ta ce wata rana mijin da na aura na farko, wani bawan Allah ya zo ya yi tambaya, ya roki abu, amma ba a bashi ba. Ta bashi labari abin da ya faru. Sai ya ce mata, to in dai wancan shine mijin ki na farko, ni kuma ni ne mai tambaya na farko, shine kenan mai wannan bawan Allah shine ya je gidan wancan bawan Allah yana tambayansa, shi kuma ya hana shi, shi kuma gashi da ya zo gidansa ya ɗauka ya bashi. Abin lura a nan, shin idan ka tara lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka san lokacin da ya baka? Ba wayanka ba ne ya sa Allah subhanahu wata'ala ya baka, Ba dabaranka ba ne Allah Subhanahu wataala ya sa ya baka, ba kafi wani kyau ba ne Allah Subhanahu wataala ya baka, ba kafi wani iyawa ba ne Allah Subhanahu wataala ya baka. Ya baka ne ajiya saboda ka kula da shi, ka kula da wanda bai ba su ba duka, wanda ba su da shi da yawa. Yau idan ka yi rowa, gobe kai kuma fa ya za ka kasance a rayuwa? Ka sani al'ayyam duwal, yawmun laka wa yawmun alaika. Wataran kai ne a wannan gurbin da shi bawan Allah yake. Ka tuna ya kai ɗan adam, duk lokacin da aka zo tambayanka, aka zo neman wani abu a gare ka, babban arziki ne. Gida nawa aka wuce, mutane nawa aka wuce, al'umma nawa aka wuce, unguwanni nawa aka wuce, state nawa aka wuce, kai aka tambaye ka. Wannan wani daraja ne na ɗaukaka da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu wanda yake da shi. Don haka ka ciyar, ka ba wa Allah ajiya, a ranar gobe kiyama Allah Subhanahu wata'ala zai biya ka. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.